Tawagar jami'an Amurka na shirin zuwa Pakistan domin ci gaba da tattaunawa da Iran. Isra'ila ta yi iƙirarin halaka mayaƙan Hezbollah shida a kudancin Lebanon duk da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta. Spain ta ce ba ta da fargaba game da raɗe-raɗin cewa Amurka za ta dakatar da ita daga ƙungiyar tsaro ta NATO. Tawagar wakilan Amurka da ta ƙunshi Steve Witkoff da kuma Jared Kushner za ta nufi ƙasar Pakistan a ranar Asabar domin ci gaba da tattaunawa da Iran da nufin kawo ƙarshen yaƙin yankin Gabas ta Tsakiya wanda ya garkuwa da duniya. Kakakin fadar White House Karoline Leavitt ita ce ta tabbatar da hakan ga gidan talabijin na Fox News, inda ta ce tawagar za ta halarci zagaye na biyu na tattaunawa da wakilan Iran a birnin Islamabad. Sai dai a wannan karo mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ba zai samu zarafin halarta ba. Karoline Leavitt ta kuma ƙara da cewa akwai kyakkyawan fata kan cewa tattaunawar ta wannan karo za ta kasance mai amfani kuma mai cike da nasara. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da majiyoyi daga Pakistan suka sanar da cewa ana sa ran ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai isa birnin Islamabad, fadar gwamnatin ƙasar, a daren yau Juma'a. Sai dai ba tare da fayyace dalilin zuwan nasa da kuma waɗanda zai gana da su ba. Rundunar sojin Isra'ila ta ce sojojinta sun kashe mayaƙan ƙungiyar Hezbollah guda shida a wani ƙauye da ke kudancin Lebanon bayan musayar wuta da suka yi a Juma'ar nan. A cikin wata sanarwa, rundunar sojin ta Isra'ila ta ce dakarunta sun kashe mayaƙan ne masu alaƙa da Iran a ƙauyen Bint Jbeil da ke yankin da aka gwabza ƙazamin fada kafin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da aka fara aiki da ita a ranar 17 ga watan Afrilu kafin a tsawaita ta a jiya. Sojojin na Isra'ila sun kuma ce sun kai hari kan wani gini da mayaƙan na Hezbollah ke amfani da shi. A ranar Juma'ar nan, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi ƙungiyar Hezbollah da yunƙurin kawo cikas ga ƙoƙarin samar da zaman lafiya a Lebanon, kwana guda bayan sanarwar da shugaban Amurka ya fitar na tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a Lebanon ɗin da makonni 2. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya sanar da cewa ya gana da yarima mai jiran gado na Saudiya Mohammed bin Salman a birnin Jidda, inda suka tattauna kan haɗin gwiwa a fannin tsaro da makamashi da kuma samar da abinci a tsakanin ƙasashen biyu. A saƙon da ya wallafa a shafukan sada zumunta tare da bidiyon ganawar, Mr. Zelensky ya ce akwai wata yarjejeniyar haɗin gwiwa mai matuƙar mahimmanci da Ukraine da Saudiya ke shirin fara aiwatarwa, wadda ta jibanci fannoni guda uku da suka haɗa da kariya daga jirage marasa matuƙa da makamashi da kuma batun cimaka. Dama dai shugaban na Ukraine ya ziyarci Saudiya a wani rangadi da ya a yankin Gabas ta Tsakiya a ƙarshen watan Maris da ya gabata, da ya rattaba yarjejeniyar haɗin gwiwar soji ta tsawon shekaru 10 da wasu ƙasashen yankin Gulf. A gefe guda dai, Saudiya na taka rawa wajen shiga tsakani a rikicin Ukraine da Rasha, inda ta karɓi bakuncin wasu daga cikin zagayen tattaunawar neman kawo ƙarshen rikicin da ya fi kowanne muni a Turai tun bayan yaƙin duniya na biyu. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Firaministan Spain Pedro Sanchez ya bayyana cewa baya da wata damuwa bayan wasu bayanai da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya fitar, waɗanda ke nuna cewa ana nazari a Amurka kan yiwuwar dakatar da ƙasarsa daga cikin ƙungiyar tsaro ta NATO a matsayin martani kan adawar da yake yi da yaƙin Iran. Mr. Sanchez ya yi wannan martani ne a lokacin da yake halartar taron shugabannin Tarayyar Turai a birnin Nicosia na ƙasar wato Cyprus, inda ya ƙara da cewa gwamnatinsa ba ta aiki da jita-jita sai dai da bayanai a hukumance. Firaministan na Spain ya kuma jaddada cewa manufar gwamnatinsa a bayyane take kuma ta jibanci haɗin kai da ƙawayenta, amma bisa mutunta tanade-tanaden dokokin ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar tsaro ta NATO dai da aka kafa a 1948 na fuskantar barazana daga shugaban Amurka Donald Trump tun bayan dawowarsa a karo na biyu kan madafun iko. Sai dai babu wani sashe a cikin dokokin kafa ƙawancen da ke ba da damar dakatarwa ko kuma korar wata ƙasa memba. Faransa ta bayyana damuwa kan barazanar ta'addanci a yammacin Afirka.
Tana mai bayyana lamarin a matsayin matsala ta bai ɗaya da take damun ƙasashen yankin, ciki har da ƙasar Togo. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ne ya shaida hakan ga takwaransa na Togo Robert Dussey a Juma'ar nan a birnin Lome, a 'yan wata ziyarar kwanaki 2 da ya fara daga jiya a Togon. Babban jami'in diplomasiyan na Faransa ya ce rikice-rikicen ƙungiyoyi masu alaƙa da Alƙa'ida da kuma IS sun daɗe suna addabar yankin Sahel tsawon fiye da shekaru 10, kuma yanzu sun fara yaɗuwa zuwa arewacin wasu ƙasashen gaɓar teku kamar Togo. Sannan hakan na faruwa ne bayan janyewar sojojin Faransar daga yankin bisa buƙatar gwamnatocin mulkin sojin Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar, in ji shi. Haka zalika, a yayin wannan ziyara da ke zama irinta ta farko a cikin shekaru 10 da wani babban jami'in Faransa ke kaiwa Togo, Jean-Noel Barrot ya kuma gana da shugaba Faure Gnassingbé, inda ya ba da rawar da Togon ke takawa wajen sasanta rikice-rikice a nahiyar Afirka. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
To, an gaishe da Muhammad Tijjani Hassan ɗauke da labaran duniyar.
DW harkokin yau.
To, a harkokin namu na yau muna tafi da rahoto kan yadda sabbin hare-haren ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram ke ƙara yawaita a sassan jihar Adamawa, wacce ke makwabtaka da jihar Borno Najeriya. Za mu je Gabas ta Tsakiya don jin a ina aka kwana kan rikice-rikice da ake fama da shi. Muna ma tafe da shirin darasin rayuwa da ma na lafiya. Amma kafin nan bara mu ɗauko tushen rahotannin daga siyasar Najeriya, inda masana kan sha'anin siyasar ke martani dangane da dambarwar da ta kunno kai a jihar Nasarawa, bayan da gwamnan jihar Injiniya Abdullahi Sule ya zaɓi Sanata Ahmad Wadada a matsayin ɗan takarar da zai tsaya wa jam'iyyar APC a zaɓen gwamnan jihar na shekara mai kamawa. Matakin gwamnan ya janwo rarrabuwar kawuna tsakanin kusoshin jam'iyyar APC a jihar Nasarawa. Wakilinmu na jihar Filato Abdullahi Maidawa Kurgwi ya aiko mana da rahoto.
To, zuwa yanzu dai jihar Nasarawa ta shiga kanin labarai a fagen siyasar Najeriya bayan matakin da gwamnan jihar ya ɗauka na zaɓen Sanata Ahmed Wadada a matsayin ɗan takara ɗaya tilo a tsakanin 'yan takarkaru 10 da ke neman wannan kujera na gwamnan jihar Nasarawa. Inda wasu jigajigan jam'iyyar APC a jihar Nasarawa irin su Tanko Almakura na gani cewar jam'iyyar APC za a yi mata sakiyar da ba ruwa. To ko shin me yasa gwamna Abdullahi Sule bai nemi ra'ayin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar ta APC ba kafin ya ɗauki wannan mataki? Zaidu Aliyu Tanko ɗaya ne daga cikin kusoshin jam'iyyar APC a jihar Nasarawa wanda ke goyon bayan wannan mataki.
Shi mai girma gauna a bayanansa ya riga ya faɗi akan ya yi zama da stakeholders, ya sanar da su dalilai da kuma ganin cancantan Sanata Ahmad Ali da kafin ya bayyana ya ayyana akan cewa shi yake son ya gaje shi. Kuma an ce stakeholders a Nasarawa, tsohon gauna Umar Tanko Almakura yana ciki.
In na fahimce ka, ba sai an tsaya an yi zaɓen firamare a zaɓi shi Wadada ba?
A ai shi gauna ya faɗa da bakinsa. Faɗin da ya yi nan ya faɗa ne akan wanda yake son ya zaɓe shi, amma bai hana a je a yi primary election ba.
To amma in haka ne, me yasa ya nuna shi ga shugaban ƙasa?
Saboda shi ne shugaban fati na jiha.
Wannan mataki dai ya janyo babbar takaddama a fagen siyasar jihar ta Nasarawa, inda wasu ke gani cewar akwai fitattun 'yan takara da ke neman wannan kujera ta gwamnan jihar Nasarawa, kamar tsohon sufeta janar na 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu da Abubakar na Laraba, tare ma da Faisal Sha'ibu da dai shauran kusoshi da ke kasancewa fitattu ne da ke neman wannan kujera, wanda ya kamata ce gwamnan ya zama da su kafin ɗaukan wannan mataki. A don haka ne ma Alhaji Dada Mamuda, mashawarcin tsohon gwamnan jihar Nasarawa Tanko Almakura kan harkokin siyasa, ke cewar ba za su amince da wannan mataki ba na ɗauki ɗora.
Kowace local government a bata damar ta je ta haɗa kai da talakawa, daga wajen za a gane waye mai jama'a. Batun cewa bai tilasta wa kowa ba, wannan magana ne, ya tilasta wa kowa. In dai ba wani manufa ne ake da shi na rushe jam'iyyar APC a jihar Nasarawa, to a bar mutane su zaɓi abin da suke so. Idan ba je zaɓe ba, za a kawo mummunan rarrabuwan kai. Wani fati za ta ɗauki wannan zaɓen.
To ko shin ya masana harkokin siyasa ke kallon wannan dambarwa? Alhaji Jamilu Baba masani ne kan kimiyyar siyasa a Najeriya.
Wannan dambarwa da aka shiga, shi gwamna ya yi amfani da damarsa ya kira jigajigan jam'iyya na jihar Nasarawa su zauna a tsara wannan al'amari, a daidaita, a kira shauran 'yan takara, a ga yadda za a yi a samu matsala. Amma idan ba a yi hakan ba, to jam'iyya an sa ta a cikin wani hali.
Yanzu haka ma dai akwai wasu jihohin Najeriya da ke da irin wannan matsaya kamar yadda gwamnan na Nasarawa ya ɗauka cikin jam'iyyar ta APC.
To ko ta ina hakan zai shafi dimokuraɗiyya? Alhaji Jamilu Baba ya yi martani.
Abin da muke kira ga shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, kar a yadda a wa mutane ɗauki ɗora, kar a yadda a wa mutane kama karya, a bar 'yan jam'iyya su zaɓi wanda suke so su yi musu takara a kowanne mataki. Idan ba a yi haka ba, to za a bar baya da kura.
Masana harkokin siyasa a Najeriya na gani cewar ya kamata gwamnan jihar ta Nasarawa ya azamar neman maslaha tsakaninsa da kusoshin jam'iyyar APC kan wannan dambarwa. Kasancewar magoya bayan jam'iyyar ta APC sun kasu gida daban-daban a jihar ta Nasarawa. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To daga jihar Nasarawa bara kuma mu koma jihar Adamawa, inda sabbin hare-haren ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram ke ƙara yawaita a sassan jihar wanda ke maƙwabtaka da jihar Borno. Tuni dai wannan sabuwar barazanar ta fara ƙasar lamarin yau da kullum a yankunan da lamarin ya shafa. Wakiliyar mu Fati Muhammad ta duba na manatsan matsalar, ga kuma rahotonta.
Hare-haren ɓangarorin Boko Haram da kuma yawaitar sace-sacen mutane ana garkuwa da su na ƙara yawaita a jihar Adamawa. Al'umman yankunan ƙananan hukumomin Hong, Madagali, Michika, Toungo, Maiha da Mubi ta Kudu da kuma Mubi ta Arewa na daga cikin yankunan da matsalar ta fi kamari a jihar, kamar yadda wasu mazauna yankin Hong da Madagali suka shaida mini.
Game da rashin zaman lafiya yanzu dai a ƙaramar hukumar Hong, yanzu dai abun sai kamari take. Saboda ko jiya jiyan nan ma sai da mutane nan, wato 'yan Boko Haram, suka shiga kauyuka kusan biyu inda suka yi kashe-kashe, suka kashe mutane kusan kimani 25. Sun yi kone-kone kuma sosai a ƙauyukan nan, sannan sun ɗiba abincin mutane sun tafi da shi. Kusan mutane yanzu na ƙauyukan nan dukka sun bar ƙauyuka sun shiga cikin ƙaramar hukuma, domin saboda ana jin tsoro abinda zai iya je ya dawo, domin kusan kullum mutanen nan sai sun shiga ƙauyukokin nan a wanda yake boda da Maiduguri, wato tsakanin Askira da Hong.
Sunana Ibrahim, mazaunin Madagali. A taƙaice dai mu a Madagali Ward a yanzu sanadiyan Boko Haram ba ma iya samun je gona. Wata rana a ce ba kasuwa, wata rana a ce a je kasuwa saboda ba zaman lafiya. Yanzu da nake miki magana, idan an motoci suna wucewa, duk motan da ya lalace a hanya, Boko Haram za su fita su ataki nasu. Mutanen Madagali suna fuskanci matsaloli na kayan masarufi, samun kaya na da wahala a wurinmu.
Wannan matsala ta rashin tsaro ta shafi jama'a da ke waɗannan wuraren, wanda hakan ya sa su zaman zulumi da fargaba, inda hakan ke hana su gudanar da harkokinsu cikin kwanciyar hankali. Ta kome jami'an tsaro ke yi wajen samar da tsaro a waɗannan yankuna ta yadda za su yi rayuwa ba tare da fargaba ba? SP Suleiman Yahya Nguroje shine kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa.
Muna iya ƙoƙari, wanda kuma shi mai girma kwamishinan 'yan sanda ya riga ya zana matakan tsaurara tsaro a nan jihar Adamawa, da kuma matakai da muka ɗauka, musamman in ka ga abu ka faɗi abu, sannan jami'an 'yan sanda su aikata abu. To mafi yawancin wurare wasu inda ba jami'an tsaro suke iya ko kasance a wurin, to muna tuntuban masu ruwa da saki, sannan kuma mun ɗauki matakan wanda Inspector General ya ɗauka cewa mu janyo al'umma cikin harkokin tsaro, sannan kuma muna kira ga al'umma su ci gaba da bamu bayanai, musamman na gaggawa kuma cikin sirri, duk inda ake da ƙalubale na tsaro, saboda mu kawo ɗauki kai tsaye.
To ko me gwamnatin Adamawa ke yi kan wannan matsalar? Ahmed Lawan shine mai taimakawa gwamnan jihar Adamawa kan harkokin tsaro da zaman lafiya a jihar.
Gwamnati tana ƙoƙari daga cewa ta kare mutane da dukiyoyinsu. Akwai matakai da yawa da gwamnati ta ɗauka, wanda kuma abubuwa da ya shafi tsaro ba abu ne da za a je ana faɗa wa duniya ga shirin da ake ba. Amma muna so mu ga al'umma a gwamnati da jami'an tsaro sun ɗauki ƙwararren matakai don su ga cewa sun kawo ƙarshen wannan fitila da muke fama da shi na rashin tsaro a Adamawa da kuma Najeriya baki ɗaya.
Fatan al'umma dai shine da a ɗauki matakin da suka dace domin kawo ƙarshen wannan matsalar da ta daɗe tana addabar al'umman jihar. Fati Muhammad, DW Hausa daga Yola a Najeriya.
To daga jihar Adamawa bara mu leƙa jihar Kano, inda likitoci suka tabbatar da cewa har yanzu rigakafi shine babban abin da zai kuɓutar da al'umma daga illolin zazzaɓin cizon sauro da kuma makudan kuɗaɗen da ake kashewa wajen magance ta. Albarkacin gobe da take ranar yaƙi da zazzaɓin cizon sauro ta duniya, wakilinmu na Kano Abdulrahman Kabir ya duba mana tasirin rigakafin wajen daƙile yaɗuwar cutar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
An daɗe ana bincike kan rigakafin zazzaɓin malaria, sai a shekara ta 2012 aka fara ganin fa'idar wannan bincike Bayan samar da allurar farko da ake kira RTSS. Profesa Abdulsalam Yayo na asibitin koyarwa na Aminu Kano kuma jagoran bincike kan sauro da illolinsa ya bayyana wasu daga cikin ƙasashen da suka amfana daga gwaje-gwajen allurar.
Wannan allura an gwada ta a Kenya da Malawi da kuma Ghana. To a cikin mutanen da aka gwada yara ta ba da kariya 40% daga cikin 100 misali, shine 40%. Sannan kuma masu severe malaria ta kare kashi 30 daga cikin 100 wanda da sai an kwantar da su a asibiti.
An ci gaba da bincike domin gano allurar da ta fi ta farko ƙarfi ta zazzaɓin na malaria, inda a shekara ta 2019 ƙasashe 12 suka amince a gwada RT1 kan al'ummominsu, ciki kuwa har da Najeriya.
Musamman ma kamar a nan Najeriya yanzu ta zo ana maganar 2023 aka ba ta approval, kuma a yanzu ina kyauta zaton maganar da ake yi watakila yanzu ma ake so gwajin.
To ko yaya wayewar jama'a kan muhimmancin wannan rigakafi to kuma tasirinsa? Ga ra'ayoyin wasu da zazzaɓin na malaria yake yawan kamawa.
Na san ana wa malaria rigakafi, amma da yawa daga cikin mutane ba su cika amfani da rigakafin ba, sun fi so sai cutar bayan ta ɗan kama su ta nuna alamomi sannan sai su nemi maganinta.
Gaskiya zan iya cewa ni ma ina ɗaya daga cikin wanda kan samu matsala kan cutar ita malaria. Nakan yi haka akai-akai, sai dai ni gaskiya ban taɓa karɓar wannan magungunan ba, ko da kuwa net ne. Kawai ina siyan magani, shi ma net ɗin ina siya, sai kuma in naga ta yi was zan je asibiti a yi min gwaji, in ya so sai in siya magungunan da ya kamata na siya.
Rigakafi dai jigo ne babba wajen daƙile yaɗuwar malaria, amma tasirinsa sai ranar da waɗanda ake domin su sun farka sannan kuma sun ɗauki nauyin kasan da ya kamata su ɗauka na wannan babban matsala.
Gwamnatocin da wannan ciwon ike addaba, maganar gaskiya ba sa ba da ƙarfinsu wajen tunkarar ciwon. Duk yawancin wannan hoɓɓasa da ake yi wajen samar da magani ko kuma gidan sauro wanda aka tura shi da magani ko ƙwayoyin maganin da ake sha, misali kamar waɗannan ACT ɗin, ko kuma ita kanta allurar yanzu da muke magana ta rigakafi, za ka ga cewar su waɗannan international partners da ake faɗa su ne suke ɗaukar ragamar yin wannan abu.
Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
Tumadalla, kuna shan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na DW. Kafin mu ci gaba, bara mu ɗan numfasa. To daga Najeriya bara mu koma Kamaru, inda gwamnatin ta ware sefa biliyan 50 don tallafawa matasa da mata masu kasuwanci ko sana'o'i ko wani aikin samun kuɗin shiga wanda za su iya dogara da kansu, kamar yadda shugaban ƙasa Paul Biya ya yi musu alkawari yayin rantsuwar kama aiki. Ga dai ci gaban rahoton daga wakilinmu na Kamaru, Zakar Sado.
Ranar 6 ga watan Nuwamba 2025, yayin rantsuwar kama aiki ne shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya yi wa matasa da mata alkawarin tallafa musu da sefa biliyan 50 a harkokinsu na kasuwanci ko sana'o'i da dai shauransu, wanda zai iya nesanta su da rashin dogarwa da kai. Sai dai wannan karon kuwa akwai lauje cikin naɗi game da yadda za a rarraba wa matasan kuɗin, ba kamar yadda aka saba yi a baya ba. Wannan karon akwai mataki, in ji minista mai kula da mata da iyali, Farfesa Marie Therese Abena Ondoa.
Ce n'est plus de l'argent qui sera donné aux gens.
Ba kuɗi za a raba wa mutane ba, domin mun saba bayar da kuɗi kyauta, wato tallafin gwamnati. Wannan karon za mu ɗauki mataki wanda zai bayar da damar mafi yawan su su amfana. Idan an baku sefa 100,000, ba za a baku shi kyauta ba, za a baku ne a wani wajen da sai kun cika sharuɗa, sai an yi nazari akan ribar kuɗin, a cire wani kaso a kuɗin da ka shigar.
À la fin de votre projet.
Ga wasu matasa kamar Saliu Ali Gwadabe da Ismaila Muhammad, wannan matakin ministar shine ya dace saboda kaucewa ɗaukan kuɗin ba tare da bayyana irin kasuwanci ko sana'a da za ka yi ba.
Shine seul moyen wanda za a iya yi a taimaka ma matashi. In za taimaka matashi kuma yanda ka faɗi ka ce wai shi an tambayi matashi abin da yake so ya yi sannan a bashi kuɗi. A nawa gani na.
Gaskiya ni ina goyon baya da wannan shawarar da aka ɗauka.
Malam Zakari, wannan tsari da aka sanya tsari ne mai kyau, saboda a bisa zahiri za mu ce shi ne ma ya kamata, saboda an zaɓa wa mata kuɗi a basu ta yanayin da zai musu amfani. Ko da zama cewa wato alkawarin da za su ɗauka na cewa za su mayar da wani kaso na cikin kuɗi ya zama to alkawari ne da zai ba su ƙarfin gwiwa gurin ganin cewa.